Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Wanda mai sauraro, a yanzu haka idan ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, ko ya kasance baka ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas kai ma yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan labarai domin ka ji irin abubuwan da suke faruwa a yanzu haka. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa daga cikin ƙasar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso suna yabawa shugabannin ƙasashen nan nasu, ba don komai ba illa ganin yadda suke fafutuka a kodayaushe wajen ganin cewa sun inganta tsaron waɗannan ƙasashe. Haka zalika kuma sun inganta wannan ƙungiya ta AES, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna bayyana cewa babu shakka a yanzu haka wannan ƙungiya tana da matuƙar amfani a cikin waɗannan ƙasashe gaba ɗaya, domin kuwa tana kawo ci gaba a tsakanin waɗannan ƙasashe. Kuma duk wanda ya kasance ɗan ɗaya daga cikin wannan ƙasa, tabbas yana alfahari da yadda yake gani ya kamata a ce a yanzu haka an ƙara samun ci gaba a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya, wanda kowa yana ganin cewa a yanzu haka ci gaban waɗannan ƙasashe tabbas yana tafiya ne tare da wannan ƙungiya ta AES, domin da ba don wannan ƙungiya ba, wannan ƙasashe ba lallai idan har sun samu wannan ci gaban da suke samu ba a kodayaushe. Kuma kai ma mai sauraro na san cewa shaida ne akan haka. A yanzu haka ga wasu labarai da za mu kawo maka dangane da al'amuran da suke faruwa a ƙasar ta Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda muddin idan ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas wannan rahoto ya kamata a ce ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakkun labaran ka saurara.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau matsalatha, yau mardic 20 daidai ga wata na ainihin wato 10 na musulunci, Shawwal, hijira 1447, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma a 7 ga wata na 4 Abril, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, musamman ma al'ummar mu ta ƙasar Nijar na cikin gida da na waje, ina maku fata alkhairi, kuma ina addu'a ta musamman zuwa ga dukkan ɗan ƙasa na gari mai kishin ƙasar Nijar, wanda wata kishi take zungurarsa a cikin zuciya game da al'amuran da suke faruwa a ƙasar Nijar.
To Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu gaba ɗaya, Allah ya mana jagora, kuma Allah ya nuna mana fuskokin juna a aljanna firdaus. Mobilisation générale wannan ya yi fara tasiri a cikin zukatan 'yan Nijar, wanda yanzu in ka duba al'ummar ƙasar Nijar sun tashi tsaye haikan, maza da mata, domin bayyanar da dukkan wanda yake azzalumi ne, yake da alaƙa da ta'addanci a ƙasar mu ta Nijar, ko ɗan gida ko ɗan waje. Wannan dama shine kiran da hukumar mu mai albarka ta daɗe tana yi zuwa ga 'yan ƙasa na gari, domin babu yanda za a iya cin nasara a cikin gari ko a cikin ƙasa face sai an haɗa kai tare da munafukai azzaluman ƙasa, waɗanda su suke ba da renseignement, suke nuna hanyoyin da za a bi, suke nuna inda ya kamata a so. Babu ran da za a taɓa cin kowace ƙasa ta duniya, wato ana cin galaba ne a kanta tare da 'yan ƙasa ɗin. In gari ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, in kaga ana zuwa ana yaƙin gari, ana zuwa wuraren da kai kanka ka san da iliminka in ba ɗan gari a tare da waɗannan mutane ba, to babu wanda ya isa ya zo a wannan wuri. Saboda al'amarin gari al'amari ne mai girma, wanda babu radda za a taɓa yi yau a ce ka zo cikin garin Yamai ko ka zo cikin garin Agadez ko Dosso ko Diffa ko Tillabéri, kai tsaye ka iya kan kanka wuri kaza, wallahi bai yiwuwa. Da haka da kaga wani abu ya auku a cikakken yaƙini, to akwai 'yan gari tare da abin. To wannan shine addu'o'in da ko da wani lokaci uwayenmu malamai da almajirai da ɗalibai da uwayenmu mata a cikin gidaddaji suke ta addu'a. Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da tona asirin dukkan maƙiyan ƙasar Nijar wanda ake haɗa baki da shi domin a cuci al'umma. Wallahi, ɗazu-ɗazu da safe wajen ƙarfe 8 da wani abu, wata baiwar Allah tsohuwa ta yi kira daga Tawa, tana cewa, "Malam, mun gode ma Allah, addu'o'in nan da muke nan muna yi dare da rana cikin gida na jar fata da baƙar fata da ɗan ƙasa wanda an ka haɗa kai da shi da a ci mutuncin ƙasar Nijar, Allah ya tona asirinsa." Ta ce yau gashi nan abubuwan sun fara afkuwa. Ta ce kuma za mu ci gaba tsayin daka kamar yadda mai martaba hukumar ƙasar Nijar, Allah ya tona masa asiri. Kuma Allah ya ƙasƙantar da shi, Allah ya wulaƙantar da shi, Allah ya ɗaiɗaitar da shi, Allah ya tozartar da shi. Haka duk wanda ke guri ya ga an kawo hari a ƙasar Nijar ko wani birni ko wani ƙauye ya ji daɗi a cikin rayuwarsa, Allah ya ƙasƙantar da shi, Allah ya tona masa asiri. Kuma nan da wani lokaci ya kamata hukuma ta mai da hankali akan irin waɗannan mutane waɗanda su ma 'yan aka ce yau an yi wani ta'addanci a cikin Nijar suna hitowa suna jin daɗi. Su ma ya kamata hukuma ta mai da hankali a kansu, ba mutanen arziki ne ba, duka irin su ne waɗanda suke ba da renseignement ga 'yan ta'adda. Irin su ne waɗanda suke iza labaruka a waje, kuma labaruka waɗanda suke cike da haɗari, suke cike da ƙarya. Da haka hukuma bai kamata ta yi ƙasa a gwiwa ba. Irin waɗannan mutane waɗanda a zahiri duk in abu ya afku za a ganin su suna farin ciki, suna jin daɗi, to hukuma ta kama su, su ma 'yan ta'adda na, a bincike su. Babu ran da za ka taɓa zakkuwa ka zaka ka ce kai babu ka tare da wance ne, babu ka tare da wanga, wallahi ƙarya ka kai. Dole ko kana tare da wanga ko kana tare da wancan. In ka ce ka yi farin ciki an kawo hari a ƙasar Nijar, to kana tare da 'yan ta'adda. In ka ce babu ka tare da 'yan ta'adda, sai mu ce ƙarya ka kai. Kenan cikin biyu sai ayi guda. Da haka su ma hukuma ya kamata ta samar da hankalinta a kan irinsu, suna nan suna da yawa, kuma ba ɓoye suke ba. Wanda duk lokacin da an ka ce ga wani abu ya faru a ƙasar Nijar, zaka gane su suna jin daɗi, suna ba da labaruka, suna madalla. To idan aka kama su da preuve, su ma ya kamata a kama su a hukunta su, dukkaninsu gaba ɗaya maƙiya Allah na, maƙiyan ƙasar Nijar. Kuma addinin Musulunci bai musu rangwame ba.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu.
Domin mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan yadda suke gani a yanzu haka ya kamata a ce duk wanda ya kasance ɗan ƙasar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko ɗan ƙasar Burkina Faso, to ya gode wa Allah, haka zalika ya gode wa waɗannan shugabannin ƙasashen, domin ba ƙaramin ƙoƙari suke ba domin su ga cewa sun gina waɗannan ƙasashe, haka zalika kuma duk wanda yake ƙarƙashinsu ya samu ci gaba. Mutane da yawa suna ganin cewa da ba don wannan ƙungiya ba, da tuni waɗannan ƙasashe ba su ci gaba ba. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa ko da wannan ƙungiya ta AES ko babu ita, waɗannan ƙasashe za su samu ci gaban da suka samu a yanzu. To dai kowa akwai abubuwan da yake bayyanawa, amma dai mai sauraro, ka san cewa idan har ka tsaya ka yi karatun ta nutsu, za ka tabbatar da cewa da ba don wannan ƙungiya ba, to ba lallai waɗannan ƙasashe suna samun ci gaban da suke samu ba. Domin sanadiyyar wannan ƙungiya za su samu wani alfanu, haka zalika kuma su samu wani rahoto a dangane da yadda za su tattauna a tsakaninsu, wannan ya ba da shawara kuma shi ma wannan ya ba da shawara, sai ka ga an samu wani abu wanda ba a taɓa tunani ba. Kuma idan har aka yi, sai ka ga an samu ci gaba. Hakan ne sa a yanzu haka mutane da yawa suke ganin cewa wannan ƙungiya tana da matuƙar amfani, domin da ba don ita ba, to da tabbas ba a samu waɗannan ci gaban da aka samu ba a halin yanzu. Kuma kowa yana bayyana haka. Wasu da yawa ne kawai suke ganin cewa tabbas ko babu wannan ƙungiya za a samu ci gaba a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. To a yanzu haka mai sauraro, na san cewa dai a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu, domin mutane da yawa suna bayyana ra'ayinsu akan yadda suke gani. Mutane da yawa suna ta suka akan wannan ƙungiya, kuma mutane suna yabo a dangane da waɗannan shugabanni na ƙasar Nijar, ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso. A yanzu haka mai sauraro, mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Mu dai a yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi.